Baba Suda, Sarkin Labari.
Wani matashi ya ce, ai maganar gaskiya in aka ce sai ya ɗora da sitti Shawwal yanzu, gaskiya akwai ‘yar matsala, wai gaskiya gwara dai a bar shi ya huta. Amma fa wasu sun ce, ai tun da Ramadana bai gagara ba, to sitti Shawwal ɗin ma, shi ma ai ba zai gagara ba. Sai dai wani ya ce, shi da yake makaranta ma zai koma, ba ma sai ya yi sitti Shawwal ɗin ba shi ya huta. Wani kuma ya ce, tunda dai sun yi Ramadanan, to Allah ya karɓa, amma fa sittin Shawwal sai dai Allah ya ba da ladan niyya. Muna ɗauke da rahoto kan wani magidanci mai sana'ar waina fulawa a bakin titi, ba ma fa su kaɗai ba. Muna ɗauke da fanninmu na lafiyar jarirai, har ma da dausayin ma'aurata. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku ta wani sabon shirin na Baba Suda, shirin da ke ilmantarwa, nishaɗantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Sunana Maryam Ahmad Alim Manzo, kuma ni ce zan gabatar muku da shirin na wannan lokaci, amma kafin mu tsunduma ta cikin shirin, za mu fara da karatun labarai daga bakin Zainab Aminu Bakori.
Hukumar shirya jarabawar shiga manyan makarantun gaba da sakandare JAMB ta fara jarabawar bana ta UTME na shekarar 2023 a faɗin ƙasar nan. Akalla jimillar ɗalibai miliyan 1.600 ne nasu zauna jarabawa ta bana a cibiyoyin zana jarabawa guda 700 da suke faɗin ƙasar nan. Haka kuma jadawalin ya nuna za a kammala jarabawa a ranar 12 ga watan Mayu na wannan shekarar ta 2023 domin ba da damar fara jarabawar DE, wato Direct Entry ta shiga jami'ar kai tsaye. A nan kuma wasu 'yan sanda uku ne suka rasa rayukansu a wani hatsarin mota da ya ritsa da su a garin Kidanda da ke karamar hukumar Giwa a jihar Kaduna. 'Yan sandan na tafiya ne zuwa karamar hukumar Giwa bayan halartar bikin hawan daushe a birnin Zaria a ranar Lahadi, inda hatsarin ya afku da su da misalin ƙarfe 9 na dare. Rahotanni sun bayyana cewa ɗaya daga cikin tayoyin motar 'yan sandan ne ya fashe a Kidanda, wanda kuma ya sanadiyar mutuwar jami'an guda uku. Gwamnatin jihar Benue ta lissafa dalilan da take ganin yasa bai kamata a gudanar da ƙidayar al'umma a shekarar 2023 a cikin watan Mayu ba. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Sema a ranar Talata ta ce mutane da ƙauyuka da yawa ba za su ƙirga su ba idan aka gudanar da aikin a yadda aka tsara ba. Ko a makonnin da suka gabata sai da gwamnan jihar Benue Samuel Ortom ya roƙi gwamnatin tarayya da ta ɗaga ƙidayar har sai 'yan gudun hijira a jihar Benue da sauran jihohin ƙasar nan sun koma gidajensu. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
Daga karatun labaran sai kuma wasu daga cikin ra'ayoyinku da kuka turo mana kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda bana 'yan mata suka yi sauƙi a wata kasuwar ƙauye da ake hada-hadar 'yan matan da sallah. Ko da dai da farko sun yi tsada kafin daga baya da suka yi wa kasuwar cushe suka sauko, daga bakin Mudirkata Alƙasim Muhammad Gano.
Cikin saƙonnin ra'ayoyin da kuka turo mana na farko cewa yake, mata baƙaƙe ku sha kurumin kasuwar ku ta fara ɗagawa ba sai kun yi bulitin ba, a ra'ayin Ahmad Muktar Indabu. Salam Baba Suda, mata har da ‘yan biyu 15, Allah ya sa mu dace, cewar Aisha El Yaqub Darmanawa. Ita kuwa Mariya Garba Sumaila cewa take, to, matan ma har wani ƙara farashi suke yi da sallah, to Allah ya kyauta. Sagir Saga ‘yar gaya dariya ya ce, Salam Baba Suda, tab kasuwar ‘yan mata a ƙauye ai ta fi ta birni haɗuwa matuƙa. Baba Suda kenan, sarkin labari, mu ma Allah ya kai mu wata sallar za mu leƙa wannan kasuwar mu domin mu ma a dama da mu, in ji Yusuf Auta Hotoro Walawai. Baba Suda, da na san da wannan kasuwar da sai na je na duba fara falleliya na zaɓo, cewar angon Ummariye. Salam Baba Suda, Allah ya ba mu mata ta gari amin, sako daga Zelani Muhammad ɗan garin Kakara. Ni ma zan je na samo mai sauƙi a kasuwar nan, Allah ya haɗa mu da ta gari, in ji ra'ayin Ibrahim Tsoho Yakwa Ƙarama. Da baƙaƙen da fararen ai duk mata ne, mu dai so muke su sauke farashinsu su yi sauƙi mafi kwasa, Allah ya mana zaɓin alkhairi, daga Ɗalha Lawan Gashuwa. Za mu ƙarƙare da saƙon Abba Gemu ‘'yar gai inda ya ce, Baba Suda, mu ma za mu je mu zaɓa mu dirje a 30,000 fara tas.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun azumin sittin Shawwal ne da yake bin Ramadana, duba da irin tarin ladan da yake da shi, gashi kuma yanzu rana ta buɗe tun a kwanakin ƙarshen azumin na Ramadana.
In ban da Lahadi da daddare da aka samu saukar ruwan sama, wanda shi ma masana suke ganin cewa tsananin zafin ranar ne ya kawo ruwan saman, wanda hakan ya sa jakadiyarmu Aisha Ibrahim Abdul ta jiyo mana wai shin ya batun sittin Shawwal ɗin ne, tunda dai shi an bayyana ladansa daga raɓasar da yake da shi ga duk wanda ya yi Ramadanan ya kuma goya shi da sittin Shawwal. Amma fa sai dai wani da ta zanta da shi ya ce shi da yake ma makaranta zai koma, ba ma sai ya yi ɗin ba, don haka shi rashin lokaci ne zai hana shi, amma fa ya ce gaskiya wahalar da Ramadana ya bashi ce yasa gaskiya ba zai iya yin sittin Shawwal ɗin ba.
Ai, na, ai magana suka Shawwal ɗin nan, magana gaskiya wannan shekarar hutawa za mutane da yawa hutawa za su yi, duk da ba zuciyoyinsu muka shiga ba. Saboda magana gaskiya kin ga azumin nan da aka yi na ƙarshe, ukun ƙarshen nan, 27, 28, 29, azumin nan ke a taƙaice fa da an yi azumi ran Juma'a da yawa mutane wasu in ba a mutu ba za a aje azumin.
Ai, da zai wuya gaskiya, na sha wuya azumin nan da aka yi. Sallah da ake samu, amma gaskiya azumi ni can in dai a shekara ne in ka cire na Ramadana sai azumin da ake na ana yi gobe babbar sallah, su kaɗai nake yi.
Amma fa a ɓangaren wasu masu aikin ƙarfi sun ce su kam haka za su daure su yi tunda ibada ce, ko don samun falala da roman da yake da shi, shi yasa za su yi tunda suka yi 29 ma, ai guda shida ba zai zamar musu wahala ba.
Ana sa rai in Allah yadda za a yi niyya za a yi kamar yadda aka yi Ramadan din, shi ma in Allah yadda za mu yi. To ai ita bauta Ubangiji ai ba abu ce mai sauƙi ba dama. Ko duniya za ka samu ai ka sha wuya ballanta na neman abu nan wajen Ubangiji.
Da ba gajiya da ibada don Allah da za a yi. A in Allah da a kwanan nan za a fara.
Su ma a garin da muka zanta da su sun bayyana mana mabambantan ra'ayoyinsu na samun yiwuwar yin azumin na sittin Shawwal ɗin.
Ta Shawwal muna nan mun ɗaura niyya, insha Allah muna ƙoƙari za mu yi domin samun lada da kuma falalar da ke cikin azumin da ake yi.
Wasu na ganin sun yi Ramadana a cikin rana suna ta kakkaucewa, ya abin yake a gurin?
Ni dai kamar insha Allah zan yi, saboda shi aikin Ubangiji babu ruwan shi da wahalar shi, saboda ladan azumi yana gurin Allah.
Insha Allah ana nan za a yi shi ba fashi.
Ke baki karaya ba?
Ban karaya ba, ai ibada ba a karaya, kin san daɗi gare ta idan kai kana samun natsuwa a cikin zuciyarka.
To ko yaya abin yake a mahangar addinin Musulunci? Ga malamin addinin Musuluncin Dr. Abubakar Bala Kibiya kan falalar azumin da sittin Shawwal ɗin yake da shi.
Kenan in dai a cikin watan Shawwal din ake, a kowane lokaci mutum ya yi su yayi daidai, ko a goman farko, ko a goman tsakiya, ko a goman ƙarshe. Kai ma kwanakin ƙarshe ne na watan, mutum ya fara daga 23 har zuwa 29, ya zama ya cika dai wannan kwana shidan, wannan yayi daidai. Sannan daidai ne mutum ya yi a jere, daidai ne mutum ya yi biyu a haɗe, ya ƙara yin wasu biyun, ya ƙara yin wasu biyun, ko kuma ya yi uku, haka dai dukkan abin da ya ga dama. Wannan shari'a ba ta yanke masa cewa ga iya abin da zai ba.
Wannan labarin dai shine a matsayin jigon rahotanninmu a yau, wanda za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kansa ta nambar waya 08091144995 muna dako. Amma kafin naku ya iso, za mu fara ɗaukar na Facebook tare da jakadanmu na Facebook ɗin Ahmad Garzali Yakubu.
Baba Suda ya ce, wayya batun sita Shawwal ne, ko matasa sun ɗora ya zuwa yanzu, ko da yake an koɗa rana a kwanaki 3 na goman ƙarshe fa. Daga nan Baba Sudan ya dafe haɓa, inda ya nemi jin ra'ayin masu sauraro ma'abota wannan shiri. Farawa da Mariya M. Aliyu ta ce, Allah ya sa a gwamu tsama aladan, amma dai Ramadan ɗin da ƙyar ma muka kai shi. Daga nan ta sa dariya kuma sai hawaye shar shar shar, sai kuma ta tafa hannu. Maryam Ya'u Kadawa take cewa, a'a, ai Baba Suda a bari sai wannan watan sallan ya raba tukunna, daga nan sai a duba yiwuwar hakan. Yayin da Abdullahi Isa Garko yake cewa, eh to gaskiya dai akwai masu yi, wasu kuwa sun ce sai shekara mai zuwa idan da nisan kwana, domin ku zafin rana da ƙiresa aka kammala na farillar ma. Rabi mai waya Limawa yake cewa, to muna shirin ɗorawa dai, amma sai mun ga yadda yanayin garin ya kasance kafin watan ya ƙare, domin an fa ƙwallon rana ta gaske. Sani Ɗahir kace masu ƙoƙari da himma suna nan suna ta yin sa. Muna fatan Allah ya karɓa mana ibadunmu albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Suleiman Zakari Garko ya ce alhamdulillah, wasu sun ɗora tun jiya, wasu kuwa zuwa nan gaba za su yi. Allah ya sa muna da rabo. Suleiman Muhammad kace gaskiyar magana matasa ba su cika yi ba, amma fa mata suna da ƙoƙarin yi ƙwarai da gaske, domin Matasan wannan zamanin sai addu'a, inda akan ibada ne, shi ma dai ya sanya hannu ya dafe leɓe, yana mai cike da ta'ajibi. Indara Mutawakkil yake cewa mu dai kam to sai dai fatan samun ladan niyya. Daga nan ya jirga leɓe kuma ya ƙyalle da dariya. Nasir Maharaz ya ce gaskiya baban su da ni da azumi kuma to sai Allah ya zagayo da mu wata shekarar. Shazali Muhammad Adam, da ra'ayinka zamu gargare, kake cewa baba su da gaskiya babu wanda ya dora, kuwa fa ya tsaya cak domin yana ganin akwai rana. Wasu kenan daga cikin sakonnin masu da kuka kada a wannan maudu'i da baba su da ya buɗe a wannan rana. Gare ki Maryam Alim Manzo.
Madalla da aikin manaja, da haka kuma za mu je teburinmu na kasuwanci domin karɓar saƙon talla, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, a nan kuma wani magidanci ne mai sana'ar tuyar wainar fulawa ya ja hankalin matasa masu raina sana'a. Ga dai zantawarsu da jakada Adam Abubakar Indallahi, har ma ya bayyana mana cewa da sana'ar ta saye aure har ma da arzikin samun ‘ya'ya da ɗaukar ɗawainiyarsu.
Mutane da dama suna kallon sana'a a matsayin sana'ar mata. Wannan ba sana'a ce ta mata ba. A Kano ne kawai muke da irin wannan ra'ayin, kaga an ce akwai sana'a ta mata da ta maza. Duk wata sana'a in je ta halacce wadda za ka yi sa lafiyarka da kuɗinka, ka sa jarinka, to za ka nema. Za ga masu buɗe restaurant maza, akwai yanzu wanda suke buɗe restaurant, masu awara, masu waye, duk an samu ci gaba haka, kuma ci gaba ne sosai. Maimakon mutum ya zauna zaman banza, zaman kashe wando da neman wani ya bashi, ya zuba wa da kansa daraja da kima. To a yanzu haka ni ina da aure kuma fiye da shekara 3, ba abin da ba na yi da rayuwata da kuma abin da zan yi wa iyalina. To kaga kuwa ba abin da zan ce wa waina ta zama abin alfahari na, kuma ban san adadin lokacin da zan daina waina ba, don kullum ina jin farin ciki in nazo ina sana'ata ta waina.
Daga kuma batun matashi mai suyar wainar fulawa, sai kuma rahoto kan masu zuwa masallacin Juma'a suna kuma yin surutu yayin gudanar da huɗuba. Jakadan mu Mudurkata Alƙasim Muhammad Gano ya yi duba kan al'amarin har ma ya haɗa mana rahoto.
Sallar Juma'a sallah ce tilo guda ɗaya da Allah ya keɓance ta a cikin sati, wato ranar Juma'a. Rana ce da Allah ke kiran bayansa da su bar komai don su taho su bauta masa, don su rabauta da falalar da ke cikinta. To amma da yawan mutane, musamman ma matasa, ba sa tafiya sallar Juma'ar da wuri sai a ƙurarren lokaci, bayan liman ya fara huɗuba. A maimakon a samu guri a zauna a nutsu, sai ka ga an sa dandalin shira, wasu mahal da musu, ko sun san ba kyau suke yin surutun lokacin huɗubar. Ga dai zantawar mu da wasu a masallacin Juma'ar.
Eh to ni dai abin da zan ce, wasu sun san da haka amma
A'a, kai ɗin a karan kanka, ba wai wasun ba.
Ok. Eh ni musamman yau ɗin nan, magana ta Allah ba zan ɓoye ba, ni garanti mun je mun tafi sallah, mun shimfiɗa duma mun zauna. To akwai abokina da muka haɗu shi, gaskiya magana ta Allah mun shira da shi.
Kuma ana huɗuba.
Garanti ne ana huɗu ba.
To wace irin hira ake yi haka?
Eh, shira ce wacce muka yi da shi, tsakanin da shi mun daɗe ba mu haɗu ba, kuma yana nema na.
To kuma ba za a yi haƙuri a idar da sallar ba tukuna sannan a yi hirar da za a yi?
Eh to gaskiya tunaninmu bai kawo mana haka ba.
Ok, to ba san cewa idan aka zo ana huɗubar ba kyau a ranga surutun ba, ko shi bai sani ba?
Eh to ya sani, na sani.
To amma kuke yin surutun?
To abu ne wannan ya riga ya zama ruwan dare. Sai dai Allah ya yafe mana kawai, Allah ya shirya mu.
Eh to gaskiya zance a masallacin Juma'a, confirm majority wasu san cewa kuskure ne na. Da dama akwai wanda sun san kuskure ne. So amma wasu suna shagala ne da abin saboda suna ganin kaman ba abu ne mai muhimmanci ba. A'a, ni ba ina nufin haka ba a kaina, ka gane? So gaskiya ni a kaina har ga Allah ban fiye yi ba. Ba zan ci ba na yi ba, tunda dai wannan abu ne wanda ya zama kaman gama gari.
Ok, ana ɗan dai taɓa idan kuma liman ɗin yana huɗuba.
Yawwa, gaskiya. Gaskiya ne wannan.
Ana yi.
Confirm, confirm. Amma gaskiya mafi akasari ma abin da ke jawo wannan rashin matsar masallaci da ake yi shine yake kawo surutu.
A ɓangare guda kuma wasu sun bayyana mana in sun je sallar Juma'ar shiru suke su nutsu su saurari liman.
To a magana ta gaskiya, a duk lokacin da na je masallaci nakan yi ƙoƙari muddin cikin masallaci bai cika ba in shiga ciki in zauna. Idan kuma ta kama zan zauna a wajen masallaci ne, nakan zauna in yi shiru in liman yana huɗu ba in saurare shi. Idan kuma liman na tarar liman a ba huɗu ba yake ba, faɗakarwa ake, in zauna in saurari faɗakarwa. Kuma ina mai shawartar masu irin wannan.
Na'am, to kai yanzu misali ya kake ji idan wani ya zo, misali ka samu ko ka zauna, sai wani kawai ya zo kanka ko wasu su zo su tsaya a kusa da kai sai ta surutun nan?
Gaskiya bana jin daɗi.
Ni ba na wannan abu.
Saboda ko da na je masallacin nakan ɗan yi lafulfulu haka, ko mutum ya zauna ya ta ɗan lazazzami haka, yana lazazzami. Ina so game da wanda suke hakan ma kamata ya ce.
Misali, tunda kai kana zuwa ka zauna ne kawai ka samu guri ka kamule, ya kake ji idan wani ya zo ya tsaya akan ka ya kama wannan suruta?
Gaskiya ba daɗi, saboda akwai wanda zaka ji ya ƙure ka, dole ya kamata a ce ka mai magana. Akwai kuma wanda
To misali, kana iya yin magana ne in aka kure ka?
Tabbas zan ma mutum magana in ce ya kamata wani.
To kuma gashi shi kai ma kanka ai ba a so kai magana tunda ka riga ka zauna, tunda liman yana huɗu ba.
Eh to ai ba wai magana ka kai tsaye ba, kamata ka taɓo mutum.
Mun tuntuɓa malamin addinin Musulunci akan batun huɗubar sallar Juma'ar, Malam Bakir Khalil Kofar Ƙwaru, ga kuma abin da yake cewa a mahangar addinin Musulunci.
A daidai wannan gurin ma addinin Musulunci bai ƙyale ka ba, saboda yana da buƙatar nutsuwarka da jin sauraron huɗuba ta wannan limami da zai yi ta juma'ar har a zo kan gaɓar yin sallah. To mahimmancin yin shiru ɗin nan ba ƙanƙanin al'amari ba ne, kamar yadda yanzu matasa suke yi, ba ma a tahowa sallah sai ya zama die minute nan da kamar cewar gashi za a tayar ko ma an tayar. Kuma idan ka taho za ka taho abuwan abuwan shine kamar kana mai haki, kana haki yana yankewa, sannan haka shiga masallacin in ma ka samu, in ma baka samu ba ka tarar a wani gurin ka yi kana mai haki. In ma ka zo daidai wannan za a ce shimfiɗa mana a nan, a'a yi mana a nan. To duk wanda yi wannan, ko kai nuni ko kai wani abu makamancin irin haka, kai ko da baki kai nuni, kai sharaɗi kai nuna da baki, ba ka da ladan juma'a. Da haka wannan tabbas dole zama an kiyaye, saboda me? Saboda ita wannan huɗuba wani yanki ne daga cikin ainihin.
To da fatan al'umma kowa zai kiyaye koma tsira a duniya da lahirar mu baki ɗaya. Mudirkata Alƙasim Muhammad Gano, Baba Suda.
An gaida ɗan mutanen Gano, sai kuma ci gaban fanninmu na lafiyar jarirai tare da jakadiya Salma Hamisu Musa.
Masu sauraro, a wannan makon ma muna tare da Dr. Hadiza Ashir da ke asibitin Aminu Kano, inda za ta yi mana bayani akan yadda ya kamata iyaye mata su kula da irin magungunan da za su ringa ba jariransu da yaransu a lokacin da yaransu suke gudawa ko amai.
Magungunan da nake magana cewa ba a so a ringa ba yaro in yana gudawa, akwai guda ɗaya da na fi sani mutane suna amfani da shi, ana kiran shi Diastop. Idan aka ba yaro zai ɗaura cikin gabaki ɗaya. To kamar inda nace ƙwayoyin cuta ne suke kawo gudawa, to suna nan suna cikin cikin, kuma sai ka bayar ka toshe ƙofar da gudawan za ta fito, sai gudawan ta taruwa a cikin cikin yaro, da haka da haka ciki ya kumbura har ciki ma sai in ce ya fashe, kuma yaro ya zo ya mutu gabaki ɗaya a rasa yaro. So bai kamata irin wa'annan magungunan a ringa ɗauka ana ba yara ba, wannan ba za su yi wa yaro amfani ba. So daga ƙarshe ina jan hankalin iyaye mata na cewa mu za mu kare 'ya'yanmu daga ciwon gudawa, kuma abin da za a yi da a kare yaro daga ciwon gudawa shine a tabbata ana ba yaro nono zalla na wata 6 na farko rayuwarsa, har sai ya kai wata 6 nono zalla yake sha. Daga nan sai kuma a zo a ɗora da abinci mai ruwa-ruwa kamar su kamu, kamar su kamu. Daga nan kuma in yi zuwa wata 7 a fara bashi abincin gida mai laushi, daga nan har a ringa zuwa mai ɗan tauri-taurin, daga nan har yaro ya koyi cin abincin da ake ci duka a gida, amma still ana bashi nono har sai ya kai shekara 2.
Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu, Salma Hamis Musa, Baba Suda.
Sannan ki Salma da wannan fannin, an gaida malama. Da haka ne shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo muku, musamman 'yan biyar sarakan zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Ibrahim Abdullahi sauran ɗinki ne ya sanya min idanu. Abba Ibrahim lafazi ne ya tace kuma ya sada ni da ku. Ni Maryam Ahmad Alim Manzo nake cewa mu kasance lafiya.